Ni kullum ina gaya mutane cewa in ka gaba mu ci Allah bai sa muka ci zaɓe ba, to bai tashi gyara jihar Katsina yanzu ba. Ba I'm not saying gyara Katsina ba za ta taɓa gyaruwa ba, amma mutanen da muke da su yanzu baka da wanda ke cikin su wanda ke da gurin gyara jihar Katsina. Zan ba da misali abu guda biyu ko guda uku. Na farko dai, baka gaya mani mutumin da ya hidda naira biliyan 1 ya sai delegate a ranar da za a yi primaries, naira biliyan 1. Naira biliyan 1 ita wannan ranar kawai ce aka kashe ta. Kuma naira biliyan 1 albashin gwamna ne na shekara 41. Wata in ma da zai gwamnan ya shekara 41, in dai tsakanin shi da Allah aikin gwamna kawai zai yi a riƙa bashi albashi, to sai ya shekara 41 shi kaɗai yana gwamna sannan ya maida wannan naira biliyan 1. To ni ba za ka iya convincing ɗina ba ko ta wani irin hali na cewa wanda ya ba ya sai delegate da kuɗi naira biliyan 1 yana so ne ya shiga domin ya raya al'umma.
Injiniya, wannan zargi da kake mai zafi haka, kamar akwai hujjoji?
Evidence, mutane aka ba, na farko kenan. Mutane kuma su suka ɗauki kuɗin suka ba da, na biyu kenan. Sannan na uku, a cikin wurin yin abun aka riƙa ba wasu. Shi yasa nake ba mutane shawara, kada ka yadda in dai kuɗi kake so a baka kai zaɓe a jihar Katsina, to kaka yadda a baka abin da ya kasa naira miliyan 1, domin kai in kai zaɓen gwamnan za a zama ba ɗan takarawa. Wancan ɗan takarar kuma na other side, in ka ɗauke shi, shi ba ma bai san gaba ba, bai san baya ba, bai san sama ba, bai san ƙasa ba. In ka tambaye shi me za ka yi yanzu jagorancin mutum miliyan 10, kai ka san ba abin da zai iya ga maka. Ko yanzu in yana magana campaign, babu abin da yake faɗi sai za mu gyara jiha, mutane za su yi kaza, mutane za su yi kaza. Wannan ba campaign ba ne ka gaya mutane yadda za su yi wannan.
Injiniya, kamar kuma ai abin da kuke faɗi kenan, za ku gyara, za ku gyara. Kamar me ya bambanta ku da waɗannan 'yan takara da kake ta nuna cewa
Program yanzu nan ba na ɗauko ka na wannan nuna maka, ai za mu ai in muka tashi sai muka ce za mu gyara, sai mun gaya maka yadda abin ya faru.
Abin da kuma ake zargin kai kanka kamar mai maka takarar gwamna, ana zargin ku da cewa nan ma kun ba da cin hanci ne, mai maka takarar gwamna ya ba da cin hanci ne sannan ya samu takararsa, har ta sama wancan ɗan takarar ya koma wata jam'iyya.
A'a, watan ban gane cin hanci ba, saboda ni dai na san duk shirin da aka yi na takarar shi ta primary ina part of it. Ni dai har ran da za a yi primary ban san an ce ga kuɗin da za a sai delegate da shi ba, wallahi ban sani ba. Ina gaya maka.
Kuma amma menene ya kori shi wancan daga jam'iyyar wanda ya takara da mai maka takarar gwamna?
Sai ka neme shi. Sai ka neme shi ya gaya maka, wallahi ban sani ba.
To masu bibiyar mu a wannan kafa, muna godiya gare ku da kuka kasance tare da mu a wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau dandalin namu ya yi babban baƙo kuma fitaccen ɗan siyasa a jihar Katsina ta Najeriya, Injiniya Muttaka Rabe Darma, wanda a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya a tarayyar Najeriya an san sa bayan da ya riƙe wannan hukuma ta wato PTDF, wanda a yanzu kuma yake takarar mataimakin gwamna a jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. To don haka ne muka gayyato sa domin mu ji halin da ake ciki a Katsinan a wannan jam'iyya tasu ta NNPP. Injiniya, barka da shigowa cikin tattaunawar.
Barka ka dai Zaharaddin. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A taƙaice menene tarihin gwagwarmayar ka ta siyasa?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watan tarihin gwagwarmaya ta siyasa yana da tsawo. Saboda kusan in ce na fara ta tun da wuri-wuri. A lokacin da nake university, Malam Umar Musa Yar'adua sun fara da wata ƙungiya da ake ce ma ƙungiyar manoma.
Tsohon shugaban ƙasar Najeriya kenan da Allah ya
Shugaban ƙasar marigayi insha Allah. Eh. To da aka wannan ƙungiyar manomai, su yayyan nan namu dai wanda suka zama cikin santsi a wancan lokacin, su ne suka ya je ya jawo ni ina Bayero University ina karatun engineering, ya jawo ni ya sa ni a ciki, mu ne student wing, watan ƙungiyar manoma ta jihar Katsina. Ƙungiyar ɓangaren ɗalibai, mu ne muka fara shugabancin ta a 1987. Kaga abin da dadewa kenan. To bayan an gama wannan kuma lokacin ina service a 1990
Wani shekaru 35 kenan.
To ka gani.
An daɗe. So lokacin a 1990, bayan an gama wannan, SDP ta shigo, shi kuma na fara teaching a Bayero University Kano, na fara assistant, graduate assistant na fara shi. Wannan dai yayan nawo sai ya jawo ni ya sa mu ciki SDP, muka zama mu ne youth wing na jam'iyyar SDP a wancan lokacin. Kuma duk wannan tafiyar da aka yi, duk wannan gwagwarmaya tare da Malam Umaru tun daga wancan lokacin har Allah ya ɗauki ran shi, muna tare. Kuma duk wani abin da ya taɓa yi na siyasa yana jawo mu ciki, yana sa mu ciki, muna yin koyi da shi, kuma yana gaya mana abubuwan da za mu yi domin mu yi daidai. So kaga hidimar siyasa tana da yawa sosai. Inda na kai pinnacle, wata na kai inda mutane suka sani sosai, shine bayan an yi zaɓen 1999. Lokacin da muka yi to muka yi hidimar zaɓen 1999, wannan jamhuriyar da ake ciki yanzu, ni ina aiki a Lagos. So shi Malam Umaru ba ya jawo mu, ya ce mu zo mu yi aikin jam'iyyar PDP a lokacin. Kai, in fact tun 1998 muke ta aikin jam'iyyar PDP tun kamin a kafa ta, kamin ta riƙa. Sai ya jawo mu, ya ta ba mu mukamai har lokacin da Allah ya sa ya bani mukamin da na yi na PTDF wanda kai magana akan shi.
Lallai daga ji ko an san an sha gwagwarmaya, ba a ce an dan sha ba, an sha gwagwarmaya.
Ga zai kware ko, insha Allah mun sha ta sosai.
Injiniya, kamar an san ka kayi takarar gwamna a jam'iyyar PDP, yanzu kuma sai ka zo ka karɓi takarar mataimakin gwamna a NNPP, kamar me yasa ka ɗaukar wannan mataki?
To, kamar dai ko da kowa sani, kamar kuma yadda ka faɗi, ni na yi takarar gwamna a jam'iyyar PDP, kuma da na ga kuɗaɗen da aka sa na sayan fom, na ce ni ban yarda da jam'iyyu su zama tsani na ci gaba da mai da mutane a talakawa ba through corruption. Ni ban yarda da wannan activity din ba. Ni ba na iya sayan fom din a wannan kuɗin da aka sa. Don haka sai na ce ba zan yi ba kwata-kwata, ba zan yi wannan abun ba. To kuma da jam'iyyar PDP na tsaya na ankara, na lura da yadda abubuwan suke ta gudana. Mu dai muka kafa jam'iyyar PDP a jihar Katsina, ba ma especially ba kamar irin mu, kamar da ba da tarihi can baya. To na ga abubuwan sun koma kawai magana kuɗi, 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 ba a magana yadda za a yi a taimaka ma al'umma, al'umma su kai ga su hita daga cikin kangunan da suke ciki. Ba wani ideology, ba wani commitment, ba wani kaza kaza. Na tsaya na lura da wannan abin yadda yake, na ce to wannan jam'iyyar ta PDP ma gaba ɗaya, gaskiya tsakanin da Allah, ba za ni iya in yi abin da nake ganin zai taimaka ma al'umma ba a siyasa yadda ta taho a lokacin yadda take. Ba sai na yi koma na yi wancan ba, saboda na riga na bi jam'iyyar, kada wani ya ce ko ina yin jam'iyyar dai in bata ita jam'iyyar kanta. Wannan ne dalilin da yasa na bar jam'iyyar PDP. To amma ina da sha'awar yin siyasa har yanzu, ina da sha'awar in yi abu, ina sha'awar in taimaka ma al'umma. To ni da mutane na gaba ɗaya sai aka ce a je a shiga jam'iyyar NNPP, tun da shi Kwankwason da kanshi ya kira ni, mun zanna da shi, mun yi magana ta understanding, mun kuma gane juna. Aka ce a ta wannan hanyar kila in Allah ya sa an dace, to ta wannan hanya ce za a taimaka ma al'umma. Dukkan mu da mutanenmu aka zo aka yi ta ƙoƙarin haɗa jam'iyyar da sauransu da waye. Lokacin da aka taho ana ta wannan activities ɗin, sai abin ya kasance cewa to ai mutane ba ma kamar mutanenmu na Katsina, kowa ɗauka zai yi ka bar jam'iyyar PDP saboda kana ganin kamar PDP za su tsaida ka takara ba, ka koma NNPP saboda kai iyakaka gurinka kai takara. Kuma Allah ya san ni ba shine gurina ba, ni gurina a kama al'umma ci gaba. So sai muka ce to ai mu haɗu gaba ɗaya, mu tsaya mu lura cikin mutanenmu na jihar Katsina wane ne ke da aƙida ci da al'umma gaba, sai mu nemo shi, ko da baya cikin jam'iyyar mu ta NPP, ko da ya ce ya daina ya aje siyasa yanzu, sai mu nemo shi mu ce mashi ya zo ya yi wannan takara ta gwamna domin kawai me a kawo ma al'umma jihar Katsina ci gaba. To
Kenan kai ne ka nemo injiniya Nura Khalil dan ya takarar gwamna kenan, ba shi ya nemo ka kai masa mataimaki ba?
Karai kuwa, ba ma shi kaɗai ba, mun yi magana da mutane da yawa, waɗansu ba su siyasa kwata-kwata, sun aje siyasa. Muka tsaya muka luri pedigree ɗinsu da yadda suke da al'amuransu na rayuwa da yadda suke so su kawo ci gaba ga al'umma. Muka yi wayin ɗinsu gaba ɗaya, muka duba muka ga wane ne wanda suke abin gani. Muka yi mutum kamar mutum uku magana, biyu daga cikinsu suka ce su Nura Khalil muka fara yin magana tsakanin da Allah. Shi ya ce zai yi shawara, sai muka ce to ai tunda bamu san abin da ke shawarar shi ba, Kada sai mu tsaya mai ta jiran shawara kuma daga ƙarshe ya zo ce a'a. Sai muka je muka nemi wasu ada mutane guda biyu. To su an ce mutane guda biyu, ba sai na faɗi sunansu ba, saboda su dama gaba ɗaya suka su gaskiya ba su da niyyar shiga al'amura na siyasa, saboda akwai cin mutunci da yawa cikin shi, akwai kuma musgunawa, akwai waye. Amma irin taimakon da suke ma jihar Katsina, yadda duk suke iyawa, za su ci gaba da yin shi. Duk da mun yi ƙoƙari mu convincing ɗinsu, mu kawo, mu jawo su, mu ce a'a, ku bari, watan in Allah ya ba da gwamnatin, taimakon da zaka yafi wanda kake yi ta bayan fage. Suka dai ce su ba su shiga siyasa yadda take a halin yanzu. Sai shi Injiniyar Rikil dama ya shayi so uku yana takarar gwamna, kowa ya sani. To da ya koma daga baya ya bari ya zanna. To da muka je muka bashi wannan shawarai, sai ya ji eh to bayan ya gama shawarorin shi, ya yadda ya zo ya yi wannan abun. Shine dalilin da ya sa muka zo muka kawo shi. Kuma ina tabbatar maka da cewa ni ba mun kawo Injiniya Nura Khalil ba ne ba domin ya bani wai mataimakin gwamna, a'a. Kamar yadda na faɗi can baya, mun kawo shi ne kawai don muna da yaƙinin zai taimaka ma jihar Katsina ta ci gaba a cikin wannan yanayin da muke. Muna da yaƙinin, mun san shi, mun san abin da ya yi, saboda yanzu a jihar Katsina zaman da ake yanzu, 70%, yawan kashi 70 na hanyoyin da ke akwai jihar Katsina, especially federal roads, Injiniya Nura Khalil shi ya zana su, shi ya gina su. Su abubuwa da yawa da dama-damai da sauransu waɗanda ya can baya lokacin da ya aiki da PTF as consultant. So muka da aka zo aka zamna, ya zo ya ci zaɓen shi na firamare, muka ta taimaka aka zaɓe na firamare, muka koma daga gefe guda muka zama mu. Ya zo ya yi min magana cewa yana son mu yi aiki tare da shi har a kai ƙarshe. To ina so in tabbatar maka da wani abu, Zaharaddin, da kuma duk masu kallon mu da sauraron mu. Ni wallahi ba na iya, ba kowa nake iya ma running mate ba, amma ina iya ma wanda na san cewa zai iya saurare na, zai iya sanin abin da yake magana akan shi, za mu iya kamar misali mu ce ja in ja, ya kawo nashi in kawo nawo, in nashi ya hinawo in sakan mai, in nawo ya hina shi ya sakan man. To a jihar Katsina, ni a zaman da nake yanzu, mutanen da nake kallon ina iya ma running mate, wanda kuma nake kallon ra'ayinmu ya zo iri irin nasu, wanda ba abin da muke so sai mu kawo ma jihar Katsina ci gaba, to wallahi ba su wuce mutum biyar ba.
Gashi Injiniya Nura Khalil, kai ma kuma Injiniya Matuƙa Raba Darma, wato kenan za a yi wa jihar Katsina gwamna da mataimaki injiniyoyi kenan.
Eh, well, actually, but it's not the profession, ba profession din mutum zai kalla ba. Actually, lokacin da ya yi aiki a PTF, ni na yi aiki kasan shi a Watcom Consult. Mu muka yi aikin ruwan jihar Katsina, water, federal government, World Bank ne, World Bank assisted, wanda PTF da World Bank suka hada, suka yi ruwan jihar Katsina da ruwan Yola na Adamawa. Mu muka yi wannan aiki. So na aiki kasan shi, na san kowaye shi, na san kuma abin da yake yi. Amma wannan ba magana ba ce ta injiniya da injiniya, a'a, magana ce ta masu son kawo ci gaba. Ai misali littafan da na rubuta, littafai ne da guda biyar, kundaye yadda jihar Katsina za ci gaba. A lokacin da rubuta wannan, ina cikin jam'iyyar PDP, kuma ina tunanin zan takarar gwamna a jam'iyyar PDP. Na rubuta yadda Katsina za ta ci gaba daga farko har ƙarshe, kowace sakta wadda yadda Katsina za ta ci gaba, kuma based on evidence, watan data da information da muke da shi. So kaga duk abin da ke nan wurin ba aiki ba ne kawai na engineering. Akwai sociology, akwai psychology, akwai magana health issues, akwai magana duk abin da ka sani dai yana cikin wa'annan kundin da na yi guda biyar waɗanda za su taimaka ma jihar Katsina ci gaba. So it's not about engineering, it's about mutanen da ke bukatai jihar Katsina ta ci gaba ta kai inda take yanzu. Maimakon 'yan takarkarin da muke da su yanzu, waɗanda in kai musu magana ce akwai rashin tsaro, za mu ja mutanen Katsina tsaro. Ta yaya za ka kawo tsaro a jihar Katsina? Ko akwai talauci, za mu kawo mutanen Katsina sauƙi. Ta yaya? Ni ya kake so ka kawo Katsina sauƙi? Amma in ka ɗauki wannan kundin, for example, wanda na yi, wanda shi ba Nura yana da irin wasu abubuwa irin waɗannan, za ka ga taryan taryan kowane abu da muka yi ɗauka, mun ce akwai inda ya fara, akwai inda ya kai, ga dalilin da ya sa ya kawo. Rashin lafiya ita, in baka san ainihin dalilin da ya kawo rashin lafiya ba, to za ka yi wahalar ka ce za ka yi solving, za ka hana wannan rashin lafiya. So wannan abu ba magana injiniya da injiniya ba ne ba, magana ce ta mutane waɗanda ke iya aiki kuma suke iya kawo ci gaba a jihar su, suke iya zama as a team. Da ni da Nura team ne, ba yes sir yes boy ba.
Idan na fahimce ka, da kai da Injiniya Nura Khalil za ku yi gwamnati wadda Ba ta yana ba da umarni ba kana durƙusawa kana ɗauka, irin za ku yi aiki tare ne, abokan aiki.
Kwarai da gaske. Ai ko da na fara maka magana na ce sai wanda na yadda ina iya faɗi ya faɗi, sannan mu yadda da juna.
Babban matsalar da kuke fuskanta a jam'iyyar ku ta NNPP a nan Katsina ita ce mutane har yanzu ba su, wato ba a iya cewa ba su saba da sunan jam'iyyar ba kamar da suka saba da PDP da kuma APC. Kamar ya za ku yi da wannan ƙalubale?
To, mutane da kallon wannan abin kamar ƙalubale, amma ina so in faɗa mutane su gane cewa ƙalubale ne, ba wani ƙalubalen da bai iya zama ya an warkar da shi ba. Alal misali, mu mun san tsakaninmu da Allah muke wannan abun da mu taimaka mu jihar Katsina. Ni kullum ina gaya mutane cewa in ka gaba mu ci Allah bai sa muka ci zaɓe ba, to bai tashi gyara jihar Katsina yanzu ba. Ba I'm not saying gyara Katsina ba za ta taɓa gyaruwa ba, amma mutanen da muke da su yanzu baka da wanda ke cikin su wanda ke da gurin gyara jihar Katsina. Zan ba da misali abu guda biyu ko guda uku. Na farko dai, baka gaya mani mutumin da ya hidda naira biliyan 1 ya sai delegate a ranar da za a yi primaries, naira biliyan 1. Naira biliyan 1 ita wannan ranar kawai ce aka kashe ta. Kuma naira biliyan 1 albashin gwamna ne na shekara 41. Wata in ma da zai gwamnan ya shekara 41, in dai tsakanin shi da Allah aikin gwamna kawai zai yi a riƙa bashi albashi, to sai ya shekara 41 shi kaɗai yana gwamna sannan ya maida wannan naira biliyan 1. To ni ba za ka iya convincing ɗina ba ko ta wani irin hali na cewa wanda ya ba ya sai delegate da kuɗi naira biliyan 1 yana so ne ya shiga domin ya raya al'umma.
Injiniya, wannan zargi da kake mai zafi haka, kamar akwai hujjoji? Kuma wane ne kake wannan zargin kansa?
Ai wanda aka yi, wanda suka sani, kowa ya sani a jihar Katsina akwai delegate ɗari ɗaya dubu ɗaya da ɗari takwas da biyar. Akwai delegate 1,805 lokacin da aka yi primaries ɗin a ranar. Kowane delegate aka bashi, banda aka ba kowane delegate naira 500,000 ya zaɓi wannan ɗan takara. Amma wasu local government guda biyu da suka gane su ne decisive local government, a lokacin Mustapha Ino na leading da wasu ƙuri'u ko guda 26 ne ko 30, sai local government guda biyu da suka gane su ne Ummul aba su ke iya cin zaɓe, suka ce su sai dai a ba su miliyan ɗaya ɗaya. Suna da delegate guda 105, wannan na da 55, wannan na da 50. Aka ba su nan naira miliyan 105 for delegate ɗinsu 105, shine kuɗin da suka haɗe. In kai lissafi 1805 ka cire 105, sannan ka ɗauki da kuɗin nan din na lissafa, za ka ga cewa naira biliyan 1 aka ba da. Kuma menene evidence? Evidence, mutane aka ba na farko kenan, mutane kuma su suka ɗauki kuɗin suka ba da na biyu kenan. Sannan na uku, a cikin wurin yin abun aka riƙa ba wasu. Shi yasa nake ba mutane shawara, kada ka yadda in dai kuɗi kake so a baka kai zaɓe a jihar Katsina, to kaka yadda a baka abin da ya kasa naira miliyan 1, domin kai in kai zaɓen gwamnan za a zama, ba ɗan takarawa. Wancan ɗan takarar kuma na other side, in ka ɗauke shi, shi ba ma bai san gaba ba, bai san baya ba, bai san sama ba, bai san ƙasa ba. Ba ka ɗaukan mutum ya gina maka rijiya, ka ce kana son a gina maka rijiya, amma ba ka je cikin tasha for example, bai wanda bai san yadda ake ba, kawai ka kamo mutum ka ce zo ka ce gina ma rijiya. Ba zai yiwu ka ɗauki mutum wanda ba abin da ya sani game da sha'anin shugabanci da jagorancin al'umma da kaza kaza, ka ce shi ne zai jagoranci al'umma wanda suka kai mutum miliyan 10. Kai ka san wannan mutumin, in ka tambaye shi me za ka yi yanzu in ka jagoranci mutum miliyan 10, kai ka san ba abin da zai iya ga maka. Ko yanzu in yana magana campaign, babu abin da yake faɗi sai za mu gyara jiha, mutane za su yi kaza, mutane za su yi kaza. Wannan ba campaign ba ne ka gaya mutane yadda za su yi wannan. So wannan ne dalilin mu na ganin cewar
Amma kuma injiniya, kamar kuma ai abin da kuke faɗi kenan, za ku gyara, za ku gyara. Kamar me ya bambanta ku da waɗannan 'yan takara da kake ta nuna cewa
Program. Yanzu nan ba na ɗauko ka na wannan nuna maka, ai za mu ai in muka tashi sai muka cewa za mu gyara, sai mun gaya maka yadda abin ya faru.
Abin da kuma ake zargin kai kanka, kamar mai maka takarar gwamna, ana zargin ku da cewa nan ma kun ba da cin hanci ne, mai maka takarar gwamna ya ba da cin hanci ne sannan ya samu takararsa, har ta sama wancan ɗan takarar ya koma wata jam'iyya.
A'a, watan ban gane cin hanci ba, saboda ni dai na san Duk shirin da aka yi na takarar shi ta primary, ina part of it. Ni dai har ran da za a yi primary ban san an ce ga kuɗin da za a sai delegate da shi ba, wallahi ban sani ba. Ina gaya maka. Kuma da dai aka
To amma menene ya kori shi wancan daga jam'iyyar wanda ya takara da mai maka takarar gwamna?
Sai ka neme shi. Sai ka neme shi ya gaya maka, wallahi ban sani ba.